Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama fasto kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnonin Arewa na ci gaba da alhinin mutuwar tsohon ministan gona. Gwamnatin jihar Kano da Qatar Charity sun raba babur mai ƙafa uku ga matasa a jihar. An buƙaci al'umma a jihar Yobe da su sanya hannu a kan ilimi a kowane mataki. Iran ta yi Allah wadai da yunƙurin Isra'ila na ƙwace Gaza. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarin Al'umma TV tare da ni Rabi'atul Adam, ga cikakkun labarin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ce ta kama wani babban faston jami'ar The Throne of Mercy Church, Adefolusho Olasele, kan zargin sa da hannu a safarar miyagun ƙwayoyi daga Ghana zuwa Najeriya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce jami'an hukumar sun jira sai da faston ya gama wa'azinsa kafin daga bisani suka cafke shi lokacin da yake barin harabar cocin. An kama Olasele ne wanda ya shafe tsawon watanni yana tserewa hukumomi a ranar Lahadi, 3 ga watan Agustan shekara ta 2025 a cocinsa da ke Okun Ajah a jihar Legas. Babafemi ya ce faston ya tsere zuwa Ghana a watan Yuni bayan da jami'an suka alakanta shi da wasu ganyen wiwi da aka kama mai nauyin kilogiram 200 a bakin ruwa na Okun Ajah ranar 4 ga watan Yuni da kuma wanda aka samu a cikin motarsa. Babafemi ya ce malamin majami'ar ya amsa cewa yana safarar ƙwayoyi ta ruwa daga Ghana zuwa cikin Najeriya. Ƙungiyar Fulani Makiyaya ta Kulen Allah Cattle Rearers Association of Nigeria ta ƙaddamar da shirin wayar da kan Fulani makiyaya muhimmancin rajistar zaɓe. Shirin da ta ce zai bi Fulani gida-gida domin jawo hankalinsu su je su yi rajista ta zaɓe domin a dama da su a harkokin siyasar shekarar 2027. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
An ƙaddamar da fara shirin ne a ranar Alhamis, 7 ga watan Agustan shekarar 2025 a ƙaramar hukumar Jakusko ta jihar Yobe domin taimakawa hukumar zaɓe ta cimma nasarar aikin da ta fara na ci gaba da rijistar zaɓe a Najeriya. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa, Khalid Muhammad Bello ya fitar, ya ce za a yi shekara ana wayar da kan makiyaya muhimmancin yin rijistar zaɓe da ma kaɗa ƙuri'a da sauransu. Ƙungiyar ta ce ta fahimci muhimmancin kaɗa ƙuri'a, shi ya sa ta ƙudiri aniyar ganin ba a bar makiyaya a baya ba, duk da kuwa da wahalar da suke fuskanta. Khalid ya ce babban burinsu shi ne wayar da kan makiyaya domin su shiga a dama da su siyasa ko su yi zaɓe ko su tsaya takara, da kuma taimakon makiyaya waɗanda suka ɓatar da katin zaɓensu hanyoyin da za su sabunta katin ko kuma gyara katin domin daidaita bayanai. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana kaɗuwarsa kan mutuwar dattijo tsohon ministan noma, Audu Ogbeh, wanda ya rasu ranar Asabar 9 ga watan Agustan shekara ta 2025 yana da shekara 78. Gwamnan ya ce a madadin sauran gwamnonin Arewa suna miƙa ta'aziyya kan rasuwar wannan dattijo mai faɗa a ji wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ci gaban ƙasa. Ya ce Ogbeh jagora ne na gari kuma ƙwararren ɗan siyasa wanda za a ci gaba da tunawa da irin rawar da ya taka wajen ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban gwamnonin Arewar ya ce mutuwar ba rashi ne ga jihar Benue kaɗai ba, har ma da Najeriya baki ɗaya. An buƙaci jama'a da su riƙa baiwa 'ya'yansu tarbiyya ta gari ta hanyar saka su makarantun Alƙur'ani mai girma don samun damar yin hadda. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, mataimakin shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe ne ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗalibai da saukar Alƙur'ani mai girma da makarantar Nuru Islam Gashuwa ta yi. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Ilimi hasken rayuwa. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman, kana mataimakin majalisar sarakunan jihar Yobe, ya ja hankulan mawadata da su riƙa tallafawa makarantu. Ya yi godiya ga Dr. Yerima Lawan Ingama, tsohon ministan kuɗi kana Matawallen Bade, bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa a Nurul Islam.
Duk abin da kai wa ɗanka, matuƙar ilimi ka bashi, to sauƙi ne fa, nauyinka ne fa ka sauke, kuma wajibi ne a kanka. Kuma duk abin da ka kashe wa ɗanka don ka bashi ilimi, ba ka yi asara ba. Balantana ma a ce wannan ilimin na addini ne. To wannan an haɗa duka, ga ilimin addini ga kuma na zamani. Ni na zamani na sana'a ne, shi kuma ilimi na addini ya amfane ka a nan gidan duniya kuma ya amfane ka gobe kiyama.
A nasa ɓangaren, Dr. Yerima Lawan Ingama, Matawallen Bade, tsohon ministan kuɗi, ya ce za su ci gaba da tallafa wannan makaranta, kane buƙaci iyaye su rinka saka 'ya'yansu a makarantu.
Kullum ci gaba take yi, musamman bana. Gaskiya zan ce ma abin da muka gani ya fi na bara. Kuma muna gode wa Allah, muna gode wa iyaye. Iyaye su suka ba da haɗin kai da taimako a gida. Nan a nan muna karatu, in an koma a gida ma akwai abin da iyaye suke yi su sa mutane himma na wannan karatu, shi yana taimakawa. So muna gode wa iyaye.
Shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Ibrahim Babagana Yurema, ya ce Nurul Islam tabbas tana da ɗalibai masu hazaƙa.
Mai martaba, wayannan yara da suka samu Alƙur'ani kusan tun daga farkon makarantar nan zuwa yanzu, kamar yadda aka bani a rubuce, an samu yara daban-daban guda 85 wanda suka samu hadda na Alƙur'ani mai girma. Mai martaba, wannan nasara ba ta kowa bace, taka ce.
Sakataren ma'aikatar kula da harshen Larabci da ilimin Islama a jihar Yobe, Dr. Umar Abubakar, ga yadda yake cewa.
Haddace Qur'ani kamil a kowanne su, insha Allah mun yi alkawari za a ba wa kowanne guda ɗaya saboda albarkacin Alkur'ani mai girma. A madadi na mai girma gwamna Alhaji Dr. Honorable Mai Mala Buni, wanda yake da kishin ci gaban addinin Musulunci da kuma yana so ya ga an ƙarfafa ɗaliban ilimi na addini su koyi, su yi haddan Qur'ani da kuma koyan Larabci, wanda kowanne su wanda a wannan fannin da muke jagora wannan ma'aikata mai albarka ISEF, insha Allah kowanne su za mu karama su da naira 20,000 20.
Shugaban makarantar Awal Muhammad Sani da Alhaji Abubakar Bukari sun yi ƙarin haske.
To alhamdulillahi, an samu nasarori da dama a cikin wannan shekaru 11. Daga cikin nasarori da aka samu shine ba a taɓa samun ɗalibai da suka haddace Alkur'ani masu yawa kamar wannan shekara ba. Kullum ana samun ci gaba ne. Bana mun samu ɗalibai guda 19 da suka haddace Alkur'ani a cikin yara 100 da ake yaye su a yau ɗin nan. Kuma mun samu yara 68 da suka haddace uzubi 40 zuwa uzubi 50. Alhamdulillahi, mun samu kuma yara guda 20 da suka haddace uzubi 30.
Wannan makaranta ta samu ci gaba da riko na gari saboda zamanta a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Bade. Mai Bade, duk wani abu da ake yi na gata a makaranta yau wannan makaranta. Mai girma Mai Bade, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara muku ƙwazo da himma wajen aikin talakawa. Matawallen Bade, mutane da yawa sun yi magana sosai, kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan alheri da ka asasa, Allah ya kare masa albarka.
A Daro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama fasto kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnonin Arewa na ci gaba da alhinin mutuwar tsohon ministan gona. Gwamnatin jihar Kano da Qatar Charity sun raba babur mai kafa uku ga matasa a jihar. An buƙaci al'umma a jihar Yobe da su sanya hannu akan ilimi a kowane mataki. Iran ta yi Allah wadai da yunƙurin Isra'ila na ƙwace Gaza. A dakace mu.
Al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar Qatar Charity sun raba babur mai ƙafa uku guda 40 ga wasu matasa a faɗin jihar, a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa dogaro da kai da inganta rayuwar jama'a. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi na jihar kuma wakilin Qatar Charity a Kano, Dr. Dahir M. Hashim ne ya wakilci Gwamna Abba Kabir Yusuf a wurin taron. An gudanar da bikin rabon kayan ne tare da halartar manyan jami'an gwamnati da wakilan Qatar Charity. A jawabinsa, Dr. Hashim ya jinjina wa Qatar Charity bisa haɗin gwiwar da ta daɗe tana yi da jihar, yana jaddada irin gudunmawarta a fannoni daban-daban kamar samar da ruwan sha ga al'umma, kula da marayu, rabon abinci a lokacin Ramadan da tallafin gaggawa. Haka kuma ya nuna godiya ga kwamishinan harkokin jin ƙai da rage talauci, Honorable Adamu Aliyu Kibiya, da daraktan ƙasa na Qatar Charity, Mr. Asem Abu Alshar, da sauran manyan baƙi bisa goyon bayansu. Dr. Hashim ya tabbatar da aniyar gwamnatin jihar wajen ci gaba da tabbatar da mutunci, dogaro da kai da samar da dama iri ɗaya ga kowa a Kano. Kwamishinan Ilimi matakin farko a jihar Yobe, Farfesa Abba Idris Adam, ya shawarci jama'a da su zama masu taimakawa harkokin ilimi domin samun ɗalibai masu gogewa da basira. Ya bayyana hakan wajen bikin yaye ɗalibai na makarantar Mai Bukar Memorial Boarding Primary School, Machina. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Da yake jawabi a madadin mai girma gwamna Dr. Mai Mala Buni, Farfesa Abba Idris Adam, kwamishinan ilimi matakin farko a jihar Yobe, ya ce ɗaliban makarantar ta Mai Bukar Memorial Boarding Science Primary School Machina bisa irin wannan ƙoƙari, ya kuma godewa dukkanin jama'a da suke tallafawa ilimi a yankin na ƙaramar hukumar Machina da ma jihar Yobe baki ɗaya.
Wato ɗawainiya ce ta kowa da kowa, wanda idan kowa ya zo aka haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙarfe, to sai a yi nasara a yi ta wannan tafiya. Abin alfaharin shine ɗalibai sun nuna bajinta, sun nuna ƙoƙari. Wata rana muna so mu zo mu ga yadda muka yi wannan taro, mu zo mu yi taron sun gama makaranta sun zama manyan mutane.
Alhaji Liman Alhaji Dabuwa, MD na kamfanin Damule, na daga cikin wanda suke tallafawa ilimi, ya ce ya kamata al'umma su ba da haɗin kai ganin cewa an taimaki ɗalibai.
Jiya da ka taimaki education, ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma. Idan ka ba mutum kuɗi, zai kashe. Idan ka ba mutum rigan sawa, zai sa ya tsufa. Idan ka taimaki education, ka taimaki al'umma ne gaba ɗaya, ka taimaki ƙasar gaba ɗaya. Kullum yomin shi mai gida gwamna abin da yake ba da shawara a taimaki.
Bangare guda, Farfesa Abubakar Kagu da hakimin Macina ga yadda suke cewa.
Saboda kuma na shi mai girma gwamna godiya da yarda da ya yi cewa wannan makaranta a buɗe ta kuma a ci gaba da karantar da yaran talakawa a dukkanin ƙasar Macina. Allah ya saka masa da alkhairi. A mahaifiyata ta ce sannan ba da saƙo ga dukkanin masu ruwa da tsaki a ƙasar Macina, su sani cewa tun daga tarihin mahaifinta Alhaji Mai Bukar Macina ma, ƙoƙari da aka yi ta yi shine al'umma su sami ilimi.
A yi wa ainihin mai martaba godiya, wanda shine uban ƙasa a wannan local government namu, da irin shi ma ƙoƙari da yake yi a harkan ilimi. Muna mishi fatan alkhairi.
Shugaban makarantar Malam Umar Musa da Lawan Audu Macina sun yi ƙarin haske.
Da farko dai, yau mun yaye ɗalibai guda 100. Kashi 60 na cikin wannan ɗaliban sun fito daga ƙauyuka ne wanda suke da wahalan samun ingantaccen ilimi. Cikin jin kai da yadda na gwamna Mai Mala Buni Da ƙoƙari irin na su Hajiya Inna Mai Bukar da su Bukar A Bukar da su Damuli da Honorable Commissioner, aka sake farfado da wannan makaranta.
Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Dr. Mai Mala Buni, Ciroman Gujiba, Walin Damaturu, Zanna Gazama na masarautar Macina, bisa ƙoƙari da yake yi na tallafawa ilimi a wannan jiha. Kwarai da gaske, za mu iya tunawa ko da a makon da ya gabata akwai ɗalibai 'yan asalin jihar Yobe wanda suka yi fice a ƙasan Birtaniya. Wannan ya nuna akan cewa lalle gudumawa da mai girma gwamnan jihar Yobe yake bayarwa harkokin ilimi shine ya kawo ga nasarar waɗannan ɗalibai.
Ado Yaro Gashiwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za kuma ku ji cewa ministan harkokin wajen Iran, Said Abbas Araghchi, ya ce ƙasarsa na Allah wadai da duk yunƙurin fatattakar mutanen Gaza ko yunƙurin mamaye yankin. Araghchi ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a game da shirin Isra'ila na mamaye Gaza. Ministan ya bayyana a wata sanarwa tun a farko cewa duk wani yunkurin fatattakar mutane na cikin tsare-tsaren ƙasar da Falasɗinawa da ƙasarsu, kuma hakan ya saba dokokin duniya. Haka kuma sanarwar ta buƙaci ƙasashen duniya su tursasa Isra'ila ta daina cin zalin da take yi. Iran da Isra'ila sun shiga yarjejeniyar tsagaita wuta ne a yaƙin da suka gwabza a watan Yuni, amma kowanne ɓangaren na gargaɗin yaƙin na iya komawa ɗanye. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama fasto kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnonin Arewa na ci gaba da alhinin mutuwar tsohon ministan gona. Gwamnatin jihar Kano da Qatar Charity sun raba babur mai kafa uku ga matasa a jihar. An buƙaci al'umma a jihar Yobe da su sanya hannu akan ilimi a kowane mataki. Iran ta yi Allah wadai da yunƙurin Isra'ila na ƙwace Gaza. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atul Adam, nake ce da kuma assalam.